Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, Mahadi Tech. Yau ma ban samu dama na fito a cikin bidiyo ba saboda yanayi na aiki, ina ba kowa haƙuri. Darasin mu na yau zan nuna muku yadda za ka rage shan data ta wajen kiran waya a WhatsApp. Idan kuka kula, muna amfani da WhatsApp wajen kiran waya, mu kira wannan, mu kira wannan a cikin WhatsApp, ma'ana kenan ta cikin voice over internet protocol, shine kamar WhatsApp ɗin da kuke gani. To amma me wasu zaka ga suna yin awa 1, awa 2 suna waya da mutum, amma ka taɓa tunanin kan cewa bari ya za a ka rage shan data wajen kiran wayan nan, tunda kiran wayan a WhatsApp yana jan data, ya za ka rage wannan shan datar? Ko da a ce ma baya sha sosai, amma idan kai wannan abun zaka ga data ta ragu fiye da yadda kake shan ta a baya. To ya za mu yi wannan abun? Sai mu zo sai mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar yadda kuke gani. Kana shiga cikin WhatsApp, ga gurin wannan ɗigo-ɗigon nan guda uku haka, sai ka danna a kai. Ga guri nan da aka rubuta settings, sai ka zo sai ka danna akan settings ɗin nan haka. Kana danna akan settings, ga guri da aka rubuta data and storage usage, ma'ana data da kuma space na kan wayarka da kake amfani da shi, sai ka danna enter. Kana danna sai ka yiwo ƙasa, ga wani guri da aka rubuta call settings, aka ce low data usage, aka ce reduce the data used in a call, ma'ana ka rage shan data lokacin da kake kiran waya a WhatsApp. Sai ka zo ka kunna shi. Yawanci zaka ga wasu nasu nan a kashe, sai ka zo sai ka kunna. Kana kunnawa, to duk lokacin da zaka yi kiran waya a WhatsApp zaka ga ba za ka dinga shan data sosai kamar yadda kake sha a baya ba. To wannan shine darasin da zan nuna muku. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar, wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina kowa fatan alheri.